Ina son ki Halima, wallahi ba na so ne raɓe ki Halima ta.
Ni fa ke nake so, zan aure ki.
Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Wallahi kukan ki yana ɗaga min hankali.
Ba zan bar ka ba, ko da kuwa kai ka bari. Ba zan taɓa butulce maka ba, ko da kuwa kai za ka ƙyamace ni.
Zamani juyi, ɗan adam sai Allah, ko ka san halin ɗan adam, ɗan adam da wuyar gane hali. Halin ɗan adam.
Menene aibuna?
Kin san so gaman jini ne, ba gamin gambiza ba.
Son ka ƙaddara ta ne, ƙaunar ka jigona ne, rayuwa da kai muradina ne. Da a ce mutuwa tana neman izini kafin ta ɗauka, to tabbas idan ta zo zan nemi alfarma a wurinta.
Halin ɗan adam.
Soyayya ce ka sa ido ya makance.
A cikin raina na yi mai wajen zama, jaddadan kalma ta so na cire tantama, zana killace san ki
Zai sa in ga wannan rana kafin mutuwa ta ta riske ni.
Take na bawa dukkan wata ragama, kyakkyawan rai a kansa ake birgima.
Halin ɗan
Wutar sallar ki karki mashe ta kurarrama. Karkon akushi kwakin ga ya dara kokon duma, ki sani ya taƙaice zuciya kin sace.
Halin ɗan adam. Sabon shiri mai sabon salo ya zo da sauyi. Cin amana, butulci, kulumboto, kitimurmura, tausayi duk a cikin wannan shiri mai suna Halin ɗan adam.
Ka zame mana bango majingina, ka ɗauke mana dukkan ɗawainiyar gidan nan.
Gaskiya ban ji daɗin tafiyar da za ka yi ba.
Halin ɗan adam. Daga taskar fina-finai ta Hali Dubu Movies. Shirin Halin ɗan adam yana ɗauke da saƙo da darasi mai fa'ida ƙwarai da gaske. Menene makomar makotaka a yau? Menene makomar abokantaka a yau? Menene makomar aminantaka a yau? Menene makomar alƙawari a yau? Menene makomar butulci a wannan zamani? Domin sanin hakan, ku biyo mu a cikin sabon shiri mai suna Halin ɗan adam.
Ba na son ki tuna min da talaka.
Ashe baka da mutunci? Allah ya sa ɗan ƙaruna ka zama.
Umma kika mare ni?
To sai me?
Halin ɗan adam. Jarumar shirin Abba El Mustapha, Salisu S. Fulani, Abba M. Yusuf, Momee Gombe, Hajiya Asma'u Sani, Hajiya Zulai Bebeji da dai sauransu.
Dan Allah ka tausaya wa rayuwa.
Kana tare da ni.
Har abada Halima.
Halin ɗan adam. Shiryawa Musa Adam Ramos.
Ko ki yarda a yi auren nan ko kuma kan ki yarda a yi auren nan da fushinki. Amma aure fa sai an yi.
Halin ɗan adam.
Ba na son maganar banza. Ni ce nake yanzu na ce ki.
Halin ɗan adam.
Da Allah ni sake ni gida. Allah.
Halin ɗan adam. Labari Abba Harara. Ba da umarni kaco kan Usman Adam Trump. Halin ɗan adam.
Daga nan ma ya isa, sai ka koma ka ci gaba da sana'arka.
To na gode. A gaida mutanen gida.
Zan yi miki?
Dakata. Ba shan mai ya kawo kuma ba zan sake zuwa shan mai wajen ka ba.
Saboda me?
Saboda ka daina sana'ar cuwa-cuwa.
Subhanallah. Gwamnati ta haramta ne?
Me yasa kake son dagula zance ne Sunusi? Ka biyo ni mota mu tattauna.
Ita ne mai.
Saboda aurenka nake so ne. Na san za ka yi mamaki mace kamata ta ce za ta auri mai siyar da mai bumburutu bakin titi.
Shi yasa na ce miki ba mu dace da juna ba. Dan bai kamata jirgi ya bi hanyar mota ba. Ko?
Ka ɗauki abin kamar da wasa. Wallahi na rantse da Allah ina son ka kuma da aure nake son ka. Ya kamata za ka yi farin ciki da irin albishir da na zo maka da shi.
Kin san abin da nake so da ke? Ki dan bani lokaci in yi tunani akai.
Zuwa yaushe?
Sati ɗaya.
Sati ɗaya. Baka isa ba. Ya yi yawa, bani da isasshen lokaci. Kwana ɗaya tak zan iya baka. Idan kuma baka sona sai ka faɗa mini.
Allah ya baki haƙuri idan ranki ya ɓaci. Zan yi tunani a kwani ɗayan da kika bani insha Allah.
Yauwa, ina gayyatar ka gidanmu a jibi ranar da ka gama tunaninka. Ba a bakin titi nake son na ji sakamakon ansata ba, a gida nake son na ji. Za ka shigo?
Insha Allah zan zo.
In anai da kai ka so mai son ka, duk bakin ciki na rai sai soka. Mai son ka ka ba shi ruwa da kanka, ko zai samu sauƙi ya daina shaka.
To, yanzu kaga sai mu fara da farillan sallah kenan ko? Farillan sallah dai guda 13 ne. Na farko sai ya kasance jikinsa a tsaftace yake, sannan kuma komai a tsarkake yake, babu janaba. Na biyu, tufafin da ke jikinsa sai ya kasance a tsaftace yake. Na uku, inda zai yi sallah sai ya kasance akwai tsafta da kuma tsarki. Na huɗu, ɓoye tsiraici, sai ya kasance ya ɓoye duk wuraren da aka ce a rufe. Na biyar, yin sallah akan lokacinta. Na shida, fuskantar alƙibla. Na bakwai, ɗaura niyya. Na takwas, kabbarar harama. Na tara, tsayuwa yayin sallah. Na 10, karatun Fatiha. Na 11, ruku'u. Na 12, sujjada. Na 13, zaman tahiya. Amma menene yake damunka?
Me kika gani?
Na ga dai damuwa a tattare da kai. Don ka san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ka faɗa min me yake damunka mana.
Ni babu abin da yake damuna.
Ai gara ka ce ba za ka faɗa min abin da yake damunka ba a maimakon kai min ƙarya.
To. Haka ne. Gaskiya ba na so, ba zan iya faɗa miki ba ne kawai. Ƙarya na so ne miki. Amma tun da kin gano ni ki haƙuri.
To shikenan, mu ci gaba. Zan ɗauko ɗayan littafin.
Tun da na zo duniya, ban taɓa farin ciki kamar yadda na ganka yanzu a gidanmu ba.
Har ranar da aka fara saya miki mota ta farko?
Na yi farin ciki amma bai kai zuwa ka yanzu ba. Na ɗauka ba za ka zo ba.
Ai ni mutum ne mai alƙawari. Muddin na yi alƙawari akan abu insha Allah sai na cika.
Na baka ne domin ka sha ba don ka ajiye ba.
Shikenan?
Duka nake son ka shanye.
Gaskiya ciki na a cike yake.
Kamar ya a cike yake?
Maganganun da na zo miki da su, su suka cika ciki na.
Ai fa ba dogon magana za mu ba, amsa kawai za ka bar na amincewa ko kuwa rashin amincewa, amma tun da ka zo na san ka amince da buƙatata.
Gaskiyar magana Laila, akwai yarinyar da nake so.
Akwai wadda kake so?
Ƙwarai kuwa. Da na yi tunanin ɓoye miki, to amma kuma daga baya sai na ga bai kamata in yi miki ƙarya ba. Shi yasa na fito na faɗa miki gaskiya, dan shi duk mutumin da ya furta gaskiya to ba shi da abin da zai iya tunawa gobe.
Haba Sunusi, ka zo gidanmu sannan ka ce min ba ka ta yin soyayya ta. Wai kai wani irin mutum ne? Ana son a mayar da kai mutum amma ka bi zaɓin wahala.
Ke ce kika ɗauki aiki na a matsayin wahala. Amma ni ba wahala ba ne a wurina, ina jin daɗin aikin saboda shi Allah ya zaɓa mu.
Wai tsayawa ma tukuna, wai ita 'yar gidan uban wace ce wadda ka zaɓe ta fiye da ni?
Ba 'yar gidan uban kowa ba ne. Malamar Islamiyya ce kuma malama ta. Kuma ba su da komai kamar yadda ni ma nake. Kin ga ƙwarya ai ta bi ƙwarya kenan ko?
Amma na san ba cikin hayyacinka kake ba, saboda an ce min kana shaye-shaye.
Gaskiya ne ina yi a da, amma na daina komai saboda ita.
Kar ka sake ambata ta a gabana, domin na tsane ta. Idan kai ma kana son na tsane ka, ga fili ga mai doki. Zan sake baka lokaci domin shawaran da ka zo da ita ba ta yi ba, gurguwa ce, sai dai ka sake wata.
Babu wata shawara da zan sake. Na riga na gama yanke shawara. Magana ta ƙarshe kuma shine idan kin samu miji ki aure ko da zuwa gobe ne, dan ni ina da mata.
Wai ma tafiya za ka yi?
Ƙwarai kuwa. Na gama faɗa miki abin da ya kawo ni. Me zan zauna kuma in yi miki? Na bar ki lafiya.
A'a. Yau ya na ganka haka ban ga ka zo da ko littattafai a hannunka ba?
Ba karatu ba ne ya kawo ni yau.
Me ya kawo ka to?
Zuwa ne mu yi magana.
Magana kuma wace irin magana?
Na zo ne mu yi magana kan irin son da nake miki.
Me ka ce?
Na ce ina son ki Fauziya, kuma aurenki nake so na yi.
Tun yaushe ka fara sona?
Tun kafin mu fara magana da ke. Tun lokacin da yake wucewa a wurin da nake sai da mai. Tun kafin ki min gyara akan ranar da kika fara gani na ina sallah kika min gyara. Tun wannan lokacin kika fara burge ni. Na ɗauka cewa kawai sha'awa kike bani. Amma daga baya sai na gano cewa so ne. Son ki a cikin zuciyata a hankali ya dinga girma har ya faɗaɗa haka. Ya kai lokacin da idan ban faɗa miki Fauziya zan iya cutar da rayuwata.
Oh Allah, wannan wace irin jarabawa ce. A gaskiya ba na son ka. Ban san yadda za a yi in gaya maka ba.
Ba gaskiya ba ne Fauziya. Kina so na har cikin zuciyarki. Amma na lura da cewa kina gudun alaƙa da ni. Kina gudun tarayya da ni. Fauziya, saboda ke na ki karɓan soyayyar wata yarinya 'yar attajirai. Don Allah kar ki watsa min ƙasa a ido. Fauziya, ɗago kanki ki kalle ni. Ki faɗa min cewa ba kya so na.
Wow!
Dama kai wannan matsiya ce 'yar talaka na kake walakanta ni. Da me tafi ni? Ka kalle ta, ka kalle ni.
Da ilimi, tarbiyya, hankali da kuma uwa uba kamun kai. A cikin waɗannan abubuwan da na faɗa, ki faɗa min a cikin wani aji kike? Babu. Sai girman kai, fariya da kuma takama da kuɗi. To bari ki ji, da kuɗinki da ke kanki da dukkanin abin da kuka mallaka a danginku bai kai hijabin da Fauziya take sa aure na ba.
Ni za ka walakanta, Sunusi? Lalle ɗan adam ya cika butulu.
Butulci? Wani butulci ne miki? Na taɓa neman taimakonki? Ba kya bi na bashi. Don haka babu wani abu da na taɓa nema a wurinki. Don Allah ki haƙuri, Malama Fauziya.
Babu komai, don ni ma ban damu ba. Don inda sabo, na riga na saba da ƙalubalen rayuwa.
To na gode. Na barki lafiya.
Sunusi, ina son ka, kuma na amince zan aure ka.
Mai san ka ka ba shi ruwa da
Da gaske?
Da gaske nake. Don ko a yanzu idan ka shirya, mu je a ɗaura mana aure.
Fauziya? Na gode. Na gode. Na gode.
Mijin Karimatu mutan na tafa da 'yar mutan GY.
Yankata.
Wato,
cogen nan ni da ake man yau dai ka ba za a yi man coge ba.
Kai, an yi tsiya jiya. An yi tsiya. Ga ruwa ga tafiya.
Ayya.
Dan yawo baban Saudi. Kai. Aniya. Aniya uwar wuta. Samun ofin.
Tsoho ga hurhura ga saje, in ya mutu Allah ya
Ana ansa Sallaman dan giya ne kai.
Kai.
Kawai an sa din ba wani abu. Ai iskanci lokaci ne.
Matsalan shi ni matsalan mu ni matsalan shi kenan.
Iskanci lokaci ne.
Jama'a.
Ina jan kanya, ina jan kaya.
Jama'a, Allah sa mu ga annabi.
Amin.
Amin.
Wannan addu'a ce kowa na yin ta wannan.
Za mu ansa ta wannan.
Wato
Wallahi lokacin ina jan kaya. Daga gidan giya ake zuno min tiyo. Ina nan sannan ina jan ta kamar ina mis ɗin fetur.
Kai!
Kai, ƙaramin abin da ka dawo da kwalba ɗaya a gida.
Amma dai
Kai cikin tambada mai kai a duniya cikin tambada.
Amma dai wallahi kai an yi tsohon kwando.
Eh, amma yanzu ai kai ke jan zaranka. Mu mun riga mun tuba daga wannan abun. Bai ki ba ne na wani abu zai faɗin.
Wallahi ƙarya ne ba ku tuba ba.
Ku na ku mai sauƙi ni fa daga makarantar allo ne ba. Na sauke sau ɗaya na ce to.
Kai, ta mana kaji.
Ina ga jama'a, Allah ya sa mu ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ko wace.
Amma wallahi in ba ku yi wa kanku faɗa ba, in ba ku gan ku a wuta ba.
Kai, ji wannan ke magana wuta. Wai amma kan mu faɗa ba.
Ya
Eh wallahi, astaghfirullah da
kai. Dan Allah kana jina da kyau. Idan kai shaye-shayen ka, dan Allah kai can sai ka warware annan ka zo nan wurin. Dan Allah.
Wa ja wannan goron zuwa nan?
Ya shaye da ya amma wannan da yarinya ƴan ƙarama da babba wai ma ya kai da matan nan tara nan arne.
Yayin da yarinyar nan. Ina abin da kawo na Chinese. Wanda ake sa an sa shi a ruwa.
Eh.
Shi ne zuwa mata. A ruwan sanyi na sa mata.
Ya kaji? Ai mugun abu ne. Ka ga mun ɗin nan.
Wallahi shi
Kana sa wa mace sai yadda ka ga dama ka yi da ita.
Idan Allah ya waye ta ce mu za ta kwana ɗaki ta wani ce mata shiga tafi gida. Ta ɗakin babanta ne, mamanta na ce ni ma babanki ne.
Malama kace, malama kace.
Na ce ni ma babanki ne. Eh. Wallahi.
An kai mutum lankwai muka kusa mu da kwai da Allah.
Ban san lokacin da ana kiran sallar asuba.
Zan wuce gida.
Wace jin za a yi liman kila isha'i. A sha asuba ce daga.
Zan wuce gida.
Eh, kaji kayan ka ne dama. To, to.
Ba ta kulwa shi.
Ai ba zai manta ba. Ai na san ba zai manta ba.
Ban rabin tafi.
Sama. A'a, a'a, fitillan kwai da Allah, fitillan mu da Allah. Yi can.
Na za gama na.
Ka yi can da shi mana.
Ne ya ja mana bala'i.
Eh, ba na a hannu.
Dan ya ɗauka bai zo da takalman mu.
Ya zo da su.
A ne hanyar masallacin Juma'a.
Ga masallacin ma. Kai yanzu ko kaba da aka hada bai ɗauka yanzu. Yanzu kwastoma ne a fayil ɗinsu.
Nan ne hanyar masallacin Juma'a ko?
A yaya za ka?
Ta idi ce.
A yanzu ko kabari ka je yanzu wallahi da za a je a shi wallahi ba wani masallacin Juma'a ba. Kabari ko an gina shi yanzu ba ka shiga shi.
Ta idi ne ga ta juma'an nan.
In kana iskanci sai ka wanda shi ya dama ka shanye.
Kai.
Assalamu alaikum. Ai, ban ma daɗe da gama lazimi ba.
Ni na ɗauka bacci kike yi ai.
A'a, ban kwanta ba. Daman na zo ne saboda ina son yi wata magana da ke, Umma.
To, ina jin ki.
Aure nake so na yi.
Aure? Kin samu mijin ne?
Eh, na samu.
To, a ina yake kuma waye shi?
Sunan shi Sunusi. A nan gangare yake siyar da fetur.
To. Sai dai kuma na san ba za ki zaɓi wanda bai dace da ke ba. Sai dai kuma mu 'yan adam ba tukunya ba ne balle a ƙwanƙwasa a ji wanda ya fi ƙarko. Ina fatan kuma ba za ki kuskure kamar yadda na tafka a baya ba, kamar yadda na auri mahaifinki. Kuma ina mai miki fatan alkhairi, Allah kuma ya miki albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa kuma a dace.
Ni ma na daɗe ina jin tsoron haka. Amma a halin yanzu son Sunusi ya kore duk wannan tsoron a cikin raina. Na yanke hukuncin zan aure shi bisa wasu dalilai masu tarin yawa. Don Allah Umma, ina son ki yi min fatan alkhairi tsakanina da shi. Domin na yi istihara, na ga alamun akwai alheri tsakanina da shi.
To, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah kuma ya sa a dace. Insha Allah ba zan gushe ba, ina mai miki addu'a fatan alkhairi.
Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi Umma.
Allahumma amin.
Allah ya raya miki.
Allahumma amin. ‘Yata ta kaina. Je ki kwanta. Ubangiji Allah ya tashe mu da alkhairi. Ya Allah, ina roƙonka. Ga ‘yata a hannunka. Allah ka so ta, ka ƙaunace ta, ka sa mala'ikunka na rahama su ƙaunace ta ya Ubangiji. Kai mata albarka, ka zama ganinta, ka zama jinta, ka zama ƙafafuwanta ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Allah ka tsare ta, ka tsare ta ya Allah, duniya da lahira.
Assalamu alaikum.
Ah. Baba. Ai na ji ka da wata guntuwar sallama ne.
A'a, to me ka ɗauke ni da?
Ko da yake wallahi na ji an ce fa ka shiryu. Allah ya nutsar da kai. Amma abun mamakin a nan shine, na ji an ce wai 'yar gidan Zubairu Kartagi za ka aura.
Ina so ka fahimci wani abu. Duk da na shiryu, ya kamata ka kalle ni. Ka san cewa ban manta yadda ake sara da suka ba, ko kuma in daki mutum ta yadda na ga dama.
Ni da
Ai da ma can ba a haɗa muke ba ko? Kin ga malama, da Allah idan za ki sai mai ne, ki saya a zuba miki ki tafi. Idan kuma ba mai za ki saya ba, to ki tafiyar ki.
Sunusi, ni kake wulaƙanta? Ka san wace ce ni kuwa?
To ina ruwana da ke? Na faɗa miki ba ni da haɗi. Dan Allah ki tafiyar ki.
Saboda na zo wajenka shi yasa kake cin fuskata? Ba laifinka ba ne ba, ni na jawo kaina. Na rasa wadda zan yi soyayya da shi sai matsiyaci irin ka?
Matsiyaci?
Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu. In anai da kai ka so mai san ka. Duk baƙin ciki na rai sai soka. Mai san ka ka ba shi ruwa da kanka.
Amma kuwa anya baka ganin kamar wata 3 yayi kaɗan?
Ya yi miki kaɗan ne?
A'a, kai nake ji saboda na ga wahalhalunka ai yafi nawa yawa.
Kar ki damu, Allah ba zai taɓa hana mu yadda za mu yi ba.
Haka ne, to Ubangiji Allah ya shige mana gaba.
Amin summa amin. Akwai magana da nake so za mu yi da ke, amma ina gudun kada ki min mummunan fassara.
Ka faɗa, insha Allahu ba zan yi maka mummunan fassara ba.
Ina so mu je asibiti a yi mana gwaji.
Gwaji kuma?
Gwajin HIV da kuma sauran cututtuka dai haka.
Kana so ka ce baka yarda da ni ba ne?
Kika ce ba za ki yi mummunan fassara ba. Na yarda da ke 100% Fauziya, amma dai gaskiya ni ban yarda da kaina ba. Saboda kin san wani irin mutum ne ni, kin san irin rayuwar da na yi a baya. Wannan kawai shine dalili.
Wallahi ni kuma kaga ban taɓa zargin ka ba. Na yarda da kai 100%.
Na sani kin yarda da ni Fauziya, amma dai a wannan zamanin masoya ya kamata su je su duba lafiyarsu don gudun samun matsaloli nan gaba, ko da a ce sun yarda da junansu.
Haka ne, to, amma idan ka ce mu je, mu je mana, ba matsala.
To aiki za ki saka mana rana.
A'a, to ai kai ne babba yanzu za ka saka rana.
To shi kenan. Zan gaya miki idan na yi magana da likitan da za mu je gunsa.
To shi.
Dan Ladi ko?
Eh, Sunusi Dan Ladi.
You're welcome. Ga result ɗinka. Negative. Kuma baka da kowane irin ciwo.
Na gode sosai likita. Sai ka bata nata kawai mu tafi.
Idan ba za ka damu ba, za mu buƙaci a little bit privacy da ita saboda ya samu It's a private talks.
Ban gane in ba ku wuri za ku yi magana da ita ba.
It's private ne, ka gane so.
Kaga likita, wannan shine wanda zan aura. Saboda haka duk abin da zaka faɗa a gabana zaka iya faɗa a gabansa.
Okay. Wato irin wannan ciwukan wasu lokuta mutane suna jin tsoro, amma dai ba komai ba ne. Ciwo ne wanda yana faruwa ko yana samun mutane da yawa a duniyan nan. Kuma ba komai ba ne, akwai inda ake managing in life ɗin wanda suke da irin wannan ciwon, wato kulawa. Suna buƙatan kulawa, a kula da su sosai, kuma shan magani, su dinga shan magani prescription ɗin, wato a duk inda aka ce su dinga shan magani time ɗin da sauransu ɗin nan zai kai su har su tsufa ba tare da ma wani ya san suna da wannan ciwon ba. I hope ka fahimci abin da ke nufi. Yana shan maganinsa.
Kaga, dan Allah dakata likita. Kawai ka faɗa min abin da yake damuna. Ya fi wannan dogon jawabin da kake ta yi min tun ɗazu.
Mun yi running test a kanta kuma it happens that she's HIV positive. Tana ɗauke da ciwon kanjamau.
Ƙarya kake. Ƙarya kake likita. Kar ka ƙara cewa matata tana da cutar ƙanjamau. Wallahi ƙarya kake, sai dai idan kuskure kuka yi.
A'a, babu kuskure a test ɗin da na yi running gaba ɗaya. I'm quite sure of what I did, kuma test ɗina result ɗin is HIV positive. I'm serious.
Doctor! Kar ka ƙara cewa matata tana da HIV. Idan ka ƙara faɗa wallahi sai na kashe ka. Zan kashe ka a gurin nan, na gaya maka.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Ka sake shi dan Allah.
Dan me zai riƙa cewa kina cutar kanjamau? Dan me zai riƙa faɗa?
Kawai
Ta yaya? Ta wani hanya?
ka yi haƙuri. Kawai ka ƙyale shi mu tafi dan Allah.
Da ma ni suka ce da na yarda da wannan maganar kan wannan takardar banzan.
Ba ke ba. Nurse! Nurse!
Mu je.
Ta ce guje.
Tashi mu tafi dan Allah, ka tashi mu tafi dan Allah.
A'a, ɗan uwa rabin jiki. Lafiya kuwa na ganka haka?
Ina ko lafiya. Asibiti na yau ya koma ne kasan asibitin mahaukata.
Me ya faru?
Wani sakarai ne ya zo da matansa, wai za musu HIV test. It happens cewa matan nan she's HIV positive. Mutumin nan fa da ya shaƙe mun wuya kamar zai kashe ni. Could you imagine, sai ka ce wai na ɗora matarsa wannan ciwon?
Me kake so ka ce, Sunusi? Wadda yanzu suka fita daga asibitin ka?
A ko me suna shi ko Sunusi ne oho, ni ban damu ba. Haba.
Haba, shi yasa na gansu kamar marasa lafiya.
Anya ko lafiya yau? Duk masu taɓin hankali suka kawo min ziyara asibiti na kuma?
Ba ita ba ne ba wadda ta sa ƙaton hijabi kamar wadda yanzu za ta karɓi kalmar shahada?
Wannan matsalar ku ne ku da su. Ni abin da ke so da ke yanzu nan, me labarin ne ya ake ciki ne wai?
Kaga magana da na zo da ita ba za ta yi ba. Bari in na zo za mu tattauna.
Kin ga wai ina zaki je ne wai? A?
Fauziya, alhamdulillah. Fauziya, Fauziya,
No.
menene ne ya faru?
Umma.
Na'am,
Umma.
na'am, ina jinki.
Ina ganin kamar lokacin mutuwa na ne yayi.
A'a, wannan kuma wani irin sakarci ne? In ban da Allah wa ya san ranar mutuwan wani?
Ni na sani yau ko gobe ko jibi
Mutuwa zan yi.
HIV positive. Tana ɗauke da ciwon kanjamau.
Ƙarya kake. Ƙarya kake likita. Kar ƙara cewa matata tana da cutar kanjamau. Wallahi ƙarya kake. Dan me zai riƙa cewa kina cutar kanjamau? Dan me zai riƙa faɗa? Ta yaya? Ta wani hanya?
Lafiya? Ga ina kuke?
Dakata, ba wajenki muka zo ba. Ina Fauziya take?
Lafiya kuke neman ta bayan Allah?
Yawa ga cutan kanjamau ce da ke, amma kike son haɗa kanki da ni?
Kanjamau!
In ban da ke da kwashe-kwashenki, ina ke ina haɗa kanki da wannan? Ki duba gidan nan fa. Duba. Bai ma kai girman toilet ɗin gidanku ba, balantana ma a ce kyau.
To ainihin nan wurin ko gidan gona bai min kama da shi ba, balantana a ce gidan da ɗan adam zai yi rayuwa a ciki. Ni da ma na san nan za mu zo da ba zan biyo ki ba.
Allah ya taimake shi da baki goga masa ba. Munafukar Allah. Kullum ke ce a cikin hijabi wai ga ke ta Allah. To Allah ya tona asirinki, an yi walkiya mun gano ki ana gunguma munafuka. Haka za ki fama da shi. Ga ku zo mu tafi dan ma na tsaya nan gurin faɗuwa ma zan yi.
Fauziya ya aka yi?
Wannan wace irin rayuwa ce Umma? Kowa ya tsane ni. Duniya tana min kallon munafuka mai ci da addini. Labarina ya karaɗa dukkan unguwan nan. Wannan bakin ciki da me yayi kama?
Amma Fauziya, ki ji tsoron Allah ki gaya min ya aka yi kika samu cutan ƙanjamau.
Umma. Umma. Kina so ki ce min baki yarda da abin da na faɗa ba kenan? Na Allah Umma kake min haka. Ke kaɗai ce kika rage min. Duniya da abin da ke cikinta kowa ya juya min baya. Wallahi, summa tallahi. Babu namijin da ya taɓa sani na ya mace. Na rantse da girman Allah.
Wallahi na yarda da ke. Ki haƙuri ki share hau.
To, Umma idan ke kin yarda da ni, waye zai sake yarda da ni? Allah ne kaɗai shaida ta. Wallahi, tallahi ban taɓa zina ba tun da nake. Amma abin da yake ban mamaki shine na je asibitoci ɗaya, biyu, uku. Kowa ya tabbatar min da cewa ina da ciwon ƙanjamau. Ya ilahi, wannan ita ce ni irin tawa ƙaddarar?
A'a, ba ita ba ce ƙaddararki. Fauziya.
Lafiya baba?
Fauziya ki taimake ni. Fauziya ki taimake ni ki kashe ni. Ki kashe ni Fauziya. Na rantse da Allah idan ba ki kashe ni ba, to yau kwana na ya ƙare. Dan zan kashe kaina.
A'a. Baba lafiya?
Fauziya, na kasance mugu, azzalimi, macuci Fauziya. Kin ga mahaifiyarki gata? Tun da na aure ta nake zaluntar ta. In fita in je in sha giya.
In dawo in yi amai, in yi kashi, ta wanke ni, ta tsaftace ni. Kuma bata taɓa kai ƙorafinta ko ina ba, tana haƙuri da ni. Har Allah ya hukunta aka samu cikinki. Wata rana na dawo cikin dare na same ta da tsohon cikinki. Na yi ta dukanta cikin dare, wanda hakan ya haifar da naƙudar ta cikin dare. Ta haife ki babu shiri. Wannan shi ya ja lalacewar mahaifanta. Aka ce ba za ta ƙara samun haihuwa ba. Fauziya, tun ina yaro matashi, mahaifina ya yi iya ƙoƙarin shi na in zama mutumin kirki. In riƙa yawo da abokan kirki. Na bijire ma kalamansa, na bijire ma zantattukan shi, na biye ma abokan banza. Suka koya min shaye-shaye, shaye-shaye da ba zai amfana da ni. Fauziya, amma duk da haka bata guje ni ba, tana tare da ni kullum ta neman addu'a. Haka zan fita in barta. Fauziya babu abinci, ita za ta nemo abincin ta ci da ku, ni ma har in dawo in ci. Kuma ban taɓa yaba mata ba, bare in ce na gode mata.
Baba, dan Allah dan Annabi, ka daina wannan magana, don kullum muna maka addu'a.
Ban gama ba Fauziya, duk abin da kuka faɗa ina ji. Ina laɓe, ina so ku san kunne na ya ji. Ban taɓa tsanar kaina ba sai yau. Ban taɓa nadama abin da na aikata ba a duniya sai yau. Me amfanin rayuwata? Na ce me amfanin rayuwata? Ƙara kare, ƙara kare da ni. Fauziya, za ki tuna wata rana na taɓa dawowa da daddare, na buga gida kika ƙwanƙwasa na kika buɗe mu. Ranar na shigo na ganki. Fauziya, a lokacin shi da ya ƙawata min ke, yi wani huɗu ba a kaina. Wallahi ban gushe ba Fauziya, sai da na yi amfani da wani sinadari ta sake bacci. Fauziya, hakan ya sa na haike ma ƴata ta ciki na, na faɗa makwatanci. Kwanakin baya da na je asibiti aka ce ina da ƙanjamau.
Umma, ba za a yanke miki hukuncin kisa ba Umma. Domin a halin yanzu tambarin yatsuna ya danna naki. Don haka ni za a kashe ba ke ba.
Fauziya, ashe ke jahila ce duk ilimin da kika yi nan? Aiko idan kin mun haka wallahi ban yafe miki ba.
In dai har ceton ran mahaifiyata shine jahilci, Umma ki ƙara kirana da suna jahila, ni jahila ce. Menene amfanin rayuwata? Ni da zan mutu yau ko gobe? Ke fa, kina da sauran lafiyarki.
Na shiga uku. Amma ko wallahi in kika min haka ban yafe miki ba.
Za ki yafe min Umma. Dole ne za ki yafe min bayan na mutu.